Ku zo mu koma cikin babbar jam'iyyar hamayya ta PDP. Mu kalli rikicin cikin gidan nan tsakanin magoya baya da ke ƙoƙarin zamewa jam'iyyar ɗan zane mai wuyar ɗaurawa. Inda za mu fara da martanin hadimin Atiku Abubakar, Baffa Abdulhadi Ahmad, wanda ke nuna yatsa ga SA Aminu Gurgu Mai Fulo kan ƙalubalen da ya yi.
Mai matashi dangane da wata magana da yake yi akan cewa wai ya daina tallan mai girma waziri. To ai alhamdulillah, da alama addu'o'inmu sun karɓu a wannan wata mai albarka da ya gabata, duba da irin yadda Allah yake ta nuna mana maƙiyan Alhaji Atiku Abubakar ƙarara. Yau ga su da kansu sun fito suna cewa su sun daina tallan Atiku Abubakar saboda Atiku Abubakar bai amfana musu komai ba. Dama da yake wannan maganar ai sai na yi dariya, ai ba san Atiku suke ba, ai kayan Atiku Abubakar suke so. In ka auna shi kansa mai gidan nasa, tun da yake shiga jam'iyyar PDP, me ya taba amfana a jam'iyyar PDP? Shi jam'iyyar PDP ta amfana ba. E zuwa yanzu idan ka auna zaka ga hasali ma asara ya janyo wa jam'iyyar daga shigowar ta zuwa yanzu. Ba shi da wani abun faɗa a cikin jam'iyya. Hasali mu jam'iyyar PDP ita ce take bin sa bashi, ba mu yake bi bashi ba a ciki, daga shi har iyayen gidan nasa. Sannan kuma da yake magana akan jam'iyyar PDP wai yan gado, to ka gaya min a tarihi, kai ka isa ka sa ka yi tarihin jam'iyyar PDP a kaf Najeriya baka sa ambassador Aminu Wali ba? Ai ko ka ki ko ka so, dole kanwan naki ambassador Aminu Wali. Dole duk wani ɗan jam'iyyar PDP in ya tashi zai faɗi tarihin PDP, wallahi sai ya sa ambassador Aminu Wali. Ina daɗa gaya maka a hirɗinka dangane da irin maganganu da kake yi ga mai girma ambassador, mun ɗan ja da baya ne, muna ɗan ganin karamci da mutunci. To amma ka sani, idan an ce a janyi wannan takunkumin, muna mai tabbatar maka wallahi.